Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Shauƙin So, wallafar Miss Sadauki. Bakin gado mom ta zauna ta ce, "Abraham, ita tana son ka ne da har zaka bata zoben diamond? Ka san tsadarsa kuwa?" Ganin yayi shiru yana kallon ta, sai kawai ta ce, "Ni ba kuɗin zoben ne ya dame ni ba, muhimmancin sa ne. Na so ko bata zaka yi, ka bari har a kawo ta gidan nan a matsayin matarka, amma babu komai. Yanzu ka gaya min wace ce ita, menene sunanta, kuma a wacce unguwar take?" Zuciyar Abraham ce ta buga, don kuwa bai san abin da zai ce wa mom ba, don kwata-kwata ba zai iya kallon idon ta ya ce bai san sunanta ba. Mom ta ce, "Gaya min sunanta mana." Limshe ido yayi, fuskar Limat na yi masa gezau. Tabbas ya ga ta H a tsakiyar goshinta wacce aka yi ta da caccake. To amma tambayar a nan shine menene sunanta? Bai sani ba. Muryar mom ya ji tana cewa, "Tunda ba za ka faɗa ba yayi, ni bari in tafi." Da sauri ya buɗe ido ya ce, "Baby H." Dariya mom ta yi ta ce, "Iye, sunan nata ma ba za a iya faɗa complete ba? To na ji, yaushe za ka kawo min ita sai ta faɗa min da kanta." Cikin son kawar da zancen ya ce, "Mom, yunwa fa nake ji, har yanzu ban ci komai ba." Ta ce, "Okay, ina zuwa, bari na kawo maka." Ta faɗa tana fita daga ɗakin, shi kuma ya sauke ajiyar zuciya. A can Maraɗi, Ismail ya sauka lafiya. Kamar yadda kaka ta faɗa kuwa, yana faɗa wa ɗan taxi, ba ɗauki lokaci ba ya kawo shi gidan Alhaji Mai Tumaki. Dama babu nisa da gidan da bus stop. Kayansa ya fitar daga boot ya sallami mai taxi ɗin. Yana shirin yin tambaya sai kuwa ga Dalhat. Kallon kallo suka tsaya yi, don kuwa kowannensu ya ga hoton kansa a fuskokin juna. Murmushi Ismail ya yi masa tare da yin sallama ya ce, "Don Allah tambaya nake, ina ne gidan Sa'id? Ni baƙo ne daga Yamai." Ido Dalhat ya waro, tabbas wannan ɗan kawunsa ne wanda in nake bashi labari. Babu ɓata lokaci Dalhat ya yi masa iso zuwa cikin gida. Sosai inna ta yi murna da ganin sa. Bayan sun gaisa ne ya sanar da su daga inda yake da labarin da kaka ta bashi. Kuka inna ta fashe da shi ta ce, "Tabbas haka ne, kila ma alhakin kaka ne yake bibiyar mu, shi yasa tun tafiyar abbansu Najeriya har yanzu bai dawo ba, duk da an ce hatsari suka yi motar ta ƙone, amma ni ina ji a raina yana da ransa." Dukkaninsu su ma sai da suka yi kuka, ba ma kamar Rakiya wacce ke fidda abincin dare. Ganin kukan ba zai kare ba yasa Dalhat ya ce, "Kaga na barka a waje, taso ka shigo ciki, Rakiya ta zuba maka ruwa a bokiti ka yi wanka ka ɗan huta ko." Har ban ɗaki ta kai masa ruwan, ba a ɗauki wani lokaci ba ya fito hannunsa riƙe da kwandon sabulun ya nufi ban ɗaki. Kuɗi inna ta bawa Rakiya ta sayo masa awara da biredi da ɗan lemon gwangwani. Bayan ya yi wanka ya ci abinci sai ya ɗan kwanta ya samu hutun rabin awa, don kuwa magariba ta gabato. A ɓangaren su Malam Nura kuwa sosai yake samun kulawa. Ciwon nasa ya ɗan yi sauƙi, yanzu yana iya tashi da kansa har ya yi tafiya da taimakon 'yan sandan da aka yi masa ta katako. Asiri gaskiyar mai shi, don kuwa yanzu Safa ta mallake Malam Nura, sai abin da ta ce a cikin gidan nan. Ta zama miji, shi kuma ya zama matar. A haka ta samu ta karɓe 'yan kuɗin da Malam Jabir ya bashi na musabakar Laila, ita da yaranta suke cin guminsu. Don kuwa har babur ta saya musu don zuwa makaranta. Sosai Safa ke cin duniyarta da tsinke, yanzu ko gidan mahaifiyarta ma ba ta zuwa. A cewar ta hassada take mata, don kawai tana gaya mata gaskiya tafi duniya a sannu. Yau tun da farar safiya Safa ta zauna take kitsa mugunta iri-iri. A ƙarshe ta miƙe tana dariyar mugunta ta ce, "Har abada ba zan taɓa barin jinin ki sakat ba Nazifa, na tsane ki tunda kika aure min miji, zan rama akan yarki." Ta faɗa tana kwaɗa wa Jasmine da Laila kira. Jiki na bari Jasmine ta jawo hannun Laila suka zo inda Safa take a bakin ƙofarta. Kallo mai cike da tsana ta yi musu kafin ta miƙa wa Jasmine wani ɗan ƙaramin kwano mai lamba ta ce, "Aikin san kasuwar mata ko? Kuma kina iya maido kanki ko?" Kai Jasmine ta ɗaga, Safa ta ci gaba da cewa, "To can za ku je ke da wannan makauniyar. Dukkan wanda ya wuce ku ce ya ba ku sadaka saboda Allah da Annabi, yunwa kuke ji, za ku sayi abinci." Waro idanu Laila ta yi jin wai su ne za su yi bara. Mari Safa ta kwaɗa mata ta ce, "Don ubanki ne kike fiddo ma wannan makafin idon naki? To tsaya ki ji, wallahi sai kin je, kuma idan na ji labarin kin faɗa ma wani cewa ni na tura ku, kashe ku zan yi. Maza maza ku tafi, kar ku sake ku kashe komai, ku kawo min kuɗin nan gida." Jiki na kyarma Jasmine ta ja hannun Laila suka bar gidan. Tun suna kan hanya mutane suka fara ba su sadaka, ganin yar karamar yarinya jaye da hannun makauniya tana riƙe da kwano.
Babu yanda Laila ta iya, haka take tara kwanon ana sa mata kuɗi, a haka har suka ƙaraso kasuwar mata. Kamar yadda Safa ta tsara, haka suka rinƙa bi lungu da saƙo na cikin kasuwar suna yin bara. Cikin lokaci ƙanƙani suka samu kuɗi, yayin da masu sayar da abinci kuma suka ba su abin sayarwar. Ganin sun samu kuɗi yasa Jasmine ta ja akalar Laila zuwa gida. Har ɗaki suka kai wa Safa kuɗin, ta ƙirga tana masifar sun yi saurin dawowa. Da yake tsoron Allah ya kauce wa zuciyarta, ta sake mayar da su. Tun daga wannan rana Safa ta buɗe sabon babin kasuwanci, don kullum su Laila sai sun fita yawon bara, wacce ta kasa ta kashe biyu, safiya da maraice. Tun Malam Nura bai da masaniya har ya kai ga ya sani, saboda rashin zuwansa makarantar Islamiyya da kuma boko, sai ya kasa tambayar Safa dalilin da yasa take tura su bara, ballantana har ya ɗauki wani mataki. Yau ma kamar kullum cikin shirin fitar da har ta zame masa sabo suka fito, sanye suke cikin tsoffin kayan atamfa waɗanda duk sun koɗe tsabar tsufa. Tsohon hijabinta ta gyara tana mai cewa Jasmine, "Mu tafi, ai yanzu lokacin fitowar 'yan makaranta, shan iska ya kusa." Cikin sanyi Jasmine ta ce, "To amma wallahi yau sanyi ake sosai." Don kuwa Safa ta hana ta sanya hijabi, a cewar ta ta haka ne mutane za su gane ba ta da hannu ɗaya, ko don haka sa tausaya su ba su sadaka. Cike da tausayawa Laila ta ce, "Ki yi haƙuri, wata rana sai labari." Kafin Jasmine ta ce wani abu, Safa ta fito tana cewa, "Uwar me kuke jira da har yanzu ba ku tafi ba?" Laila ta ce, "Jasmine ke jin sanyi, shine nace ko ta ɗauko hijabi." Wata uwar ashar Safa ta yi ta ce, "Au, zancen nawa ne za ku tsallake? Na hana ta abu ke ki ce ta yi? To bari in faɗa miki, idan kika ƙara wani kuskuren ko ke sai na hana ki sanya hijabin, shegiya mai siffar aljanu. Maza maza ku wuce ku tafi, kuma ku tabbatar kun yi barar yadda na tsara muku." Cikin zubar hawaye suka fice suka bar gidan. Shago shago, makarantu, kamfanoni da dukkan wani gurin da mutane ke zama, haka suka rinka bi suna bara cikin rana, babu ci balle sha. Duk sun bi sun rame akan yawon bara. Abinci ma ba kullum take ba su ba, wani bin ma ragowar yan biyu take ba su. Cikin alamun gajiya na yunwa da kishirwa, Laila ta samu wuri ta zauna ta ce, "Jasmine, na gaji, mu zauna mu huta. Inuwar nan da ɗan sanyi." Kallon yayar tata ta yi, yanda idanunta ya faɗa girman su ya ƙaru, sai juya su take yi. Tausayinta ne ya ƙara ƙaruwa ganin yanda kafafun Laila suka yi dauɗa har sun fara yin kaushi saboda tsabar tafiya, kuma ba ta da ikon goge su. Wanka ma a sati sau biyu suke yi, dama dama Laila idan tana period tana ɗan watsawa. Bakin titi Jasmine ta tsallaka ta sawo musu madara guda biyu. Aka yi katari ana sadakar waina. Nan mai shagon ya zubo musu a leda don tuni ya san da su, don har sadaka yake ba su. Cike da murna Jasmine ta dawo gurin Laila. Cikin tsoro Laila ta ce, "Jasmine, kina da hankali kuwa? Har 200 za ki kashe mana? In fa mum ta sani dukan mu za ta yi. Babu ruwana, tashi ki maida musu." Turo baki Jasmine ta yi ta ce, "Ta yaya za a yi ta sani? Sai dai idan ke ce za ki gaya mata, kuma idan ba mu ci mun ƙoshi ba, yaya za mu ji ƙarfin yin barar? Kin ga kuwa dole ne mu ci kayan mu." Babu yanda Laila ta iya, haka suka rinka cin wainan nan da madara. Sai da suka ci suka ƙoshi don wainar mai yawa ce, sannan suka ɗauki hanyar kasuwa don sun fi samun kuɗi a can, kasancewar 'yan kasuwa da matafiya sun fi yawa. Ko da suka kawo Safa kuɗin barar, tamkar da taka rawa don yawansu. Cike da murna ta zuba kuɗin a cikin asusu, tana jin ta matsu gobe ta zo a ƙara kawo mata wasu kuɗaɗen. A ɓangaren Ismail kuwa sosai ya saba da Dalhat, wanda yakan zo kullum don ba gida guda suke da inna ba, yayin da gefe guda kuma wata irin shakuwa ta shiga tsakanin Ismail da Rakiya. Kullum suna tare suna hira, wacce rabinta karatun koyon zabarmanci ce. Suna waya da 'yan gidansu, musamman Limat, don dama tamkar abokiya ya ɗauke ta. Sau guda ya taɓa zuwa gidan Malam Nura inda Rakiya ce ta raka shi. Safa ta yi musu wulaƙanci kuma suka ga Malam Nura bai yi komai ba. Tun daga shi ba sake zuwa ba, sai dai lokaci zuwa lokaci Laila da Jasmine sukan je ganin inna, kuma ko da wasa ba su taɓa gaya mata suna yin bara ba. A can Najeriya kuwa soyayya mai tsanani ce ta kama Tajuddin, don kuwa har ta zamar masa jinin jikinsa. A wajen aikin su kowa ya san da labarin 'yar makauniya, yayin da a gidansu kuma mom kawai ke da labarin ta. Hakan ya sa maganar aurensa da Mary bai canza komai ba, duk da shi mahaifin nata baya so, ya tsani Tajuddin, kullum neman hanyar da za a fasa auren yake yi. Bayan wasu shekaru tsaye duka ilahirin familin gidan suke suna kallon abban Mary, wanda ya buga kai da ƙasa ya ce shi diyarsa ba za ta auri Tajuddin ba. Cikin ɓacin rai father ya ce, "Yanzu ya kake so mu yi da kayan lefen da muka sayo? Mu mayar musu kayan su mu ce an fasa auren ne, ko kuwa wani gida za mu je mu ce a ba mu auren wata? Me yasa idan za ka yanke hukunci ba za ka yi duba da halin da wannan ahalin za su shiga ba?" Cikin ɗaga murya abban Mary ya ce, "Father, ba zan taɓa cutar Mary na aura Mata yaron nan ba, wanda ba a san takamaimai su wane ne iyayensa ba, shi kansa bai san wane ne shi ba. Kuma idan kai duba, ba wai son auren suke yi ba, kawai sun taso ne sun ga ana son haɗa su, shi yasa suka yarda. Wani abu Tajuddin ya ji a tsakiyar kansa tamkar wanda aka buga wa guduma, yayin da tunaninsa da numfashinsa suka tsaya cak, kafin daga bisani ya ɗaga idonsa da tun farkon fara maganar an tsayar da ranar auren su ya rufe su ruf tsabar bakin ciki. Ashe akwai abin da ya fi wannan a gaba. Murmushin gefen baki abban Mary ya yi ganin ya kusa samun nasara, ya ce, "Tabbas ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Tajuddin, kai ba jinin mu ba ne, yaya jin ne ya tsinto ka ya kawo ka nan gidan. Sun ɗauke ka ne saboda ba sa haihuwa, yanzu kuma lokacin ka san da hakan yayi, shi yasa na faɗa maka. Kuma na yi maka alƙawari ko yau ka kawo iyayenka zan aura maka Mary," cewar Raj ba tare da yayi la'akari da halin da mutanen wajen suka shiga ba saboda tsabar kiɗimewa. Vani wato mom numfashinta ne ya ɗauke ɗib a take saboda ganin irin yadda idon Tajuddin suka rine suka koma jawur. Ya kafe ta da su ne yana jiran amsa ko kuma ta gasgata maganar Raj. Don kuwa tuni Dad ya sanne kansa a ƙasa, yayin da Father kuma ya danne saitin zuciyarsa da ke bugawa da ƙarfi. Mary kuwa kukan da take yi ne ya ƙaru. Su kuma su Rahul da Ranveer kallon ikon Allah kawai suka tsaya yi, ganin hassadar ɗan uwansu ta fito ƙarara muraratan. Mikewa Tajuddin yayi ya fara takowa inda Jin ke tsaye, duk takun ƙafarsa ɗaya sai zuciyar Dad ta buga har ya kawo inda yake. Ya ce, "Gaskiya ne ko ƙarya, Dad, ka faɗa min?" Tajuddin ya faɗa cikin rawar murya yana mai ɗora hannayensa bisa kafaɗin Dad, dan yanzu Tajuddin ya yi tsayi sosai, cikar zatinsa ya fito. Da gudu Mom Vani ta ruga ɗakinta tana kuka. Saurin bin bayanta Tajuddin ya yi yana mai dafe kansa wanda ke barazanar fashe masa. Ƙofar ya shiga bubbugawa amma ta ƙi buɗewa. Hakan ya sa ya jingina a jikin ƙofar, ba zato ba tsammani sai jin faɗuwarsa suka yi. Dad ne ya nufe shi a firgice, ya ɗago shi ya ɗora kansa akan cinyarsa yana mai faman kiran sunansa, amma shiru. A nan take ya fashe da kuka yana ƙoƙarin cicciɓar Tajuddin, amma ya kasa ɗaukarsa, sai da Ranveer ya taimaka masa suka ɗauke shi zuwa mota. Rahul kuma ya kama kafaɗar Father don kai shi asibiti shi ma. Falon ya rage da Garage da Avani sai kuma Mary wacce take zaune tana yi wa mahaifinta kallon tsana. Murya na ɗan harɗewa Avani ta ce, "Aban Mary, menene kai kenan? Duk ka sa hankalin kowa ya tashi, menene ribar ka don Tajuddin ya san gaskiya? Yanzu idan wani abu ya samu Father, me zaka ce wa 'yan uwanka? Kuma ka san dama Mary ce ke haukan sansa, don shi kallon kanwa kawai yake yi mata. Amma duk da haka bai ce ba zai aure ta ba saboda ya ga iyaye na ƙaunar haɗin. Kusan ma na ce ya." Kafin ta ƙarasa Raj ya daka mata tsawa, hakan ya sa ta haɗiye sauran maganar tata. Ya ce, "Dalla can, ina ce ke ma ba ƙaunarsa kike yi ba, don ke ce sanadin da ya rasa tunaninsa. Aiken ta ma na ɓallaki ko na yi miki ɗan banzan duka, da a ce baki yi masa bugun mutuwa ba, ai da ba zai taɓa manta ko shi ɗan tsintuwa ba ne." Ihu Mary ta kwarma ta ce, "Abba, ya isa haka, ka bar aibanta yaya Din a gabana, ba na so, zuciyata ciwo take min." Wata irin damƙa ya mata ya ce, "Tafi can banza, dukkan abin da na yi ba saboda ke na yi shi ba. Tun lokacin da Rin ya zo gidan nan, Father ya ɗauki son duniya ya ɗora masa, wanda inda babu shi da yanzu ke kaɗai ce za a yi wa wannan sa. Sannan duka dukiyar gidan nan mallakin ki ce." Tsit dukkaninsu suka yi, kasancewar yarinyar irin ƙwaƙwalwar uwarta gare ta na son kuɗi. Murmushi Raj ya yi, sannan ya shiga ɓata Tajuddin a gabansu har ya ci nasara akan Mary ta ji ta fara jin kishi da haushin Din ɗin. A asibiti kuwa Tajuddin na farfadowa sunan Mom ya fara kira, don kwata-kwata baya ƙaunar abin da zai ɓata ran mahaifiyarsa, duk da an ce ba ita ce biological mother ɗin shi ba. Jiki babu ƙwari ya miƙe zaune, Dad ya aza masa filo ya jinginar da shi yana mai kallon Tajuddin wanda ya ‘yan rama cikin wuni guda. Ƙofa aka turo, Mom ta shigo, idanunta ya sauka akan yaro mafi soyuwa a zuciyarta. Da ƙyar ta jawo ƙafafunta zuwa inda yake, ta zauna a bakin gadon. Hakan ya sa Tajuddin faɗawa jikinta yana sauke wasu irin ajiyar zuciya. Kansa ta shiga shafawa tana ɗan bubbuga bayansa ta ce, "Ka yi haƙuri Tajuddin, babu yanda muka iya da ƙaddara, domin ita ce ta kawo ka nan ɗin, kuma hakan shine alkhairi a gare ka, domin in banda Allah ya sa Dad ya taho da kai, da ƙila sayar da kai mutumin da ya sato ka zai yi." Na Mom ta labarta masa komai na game da zuwansa gidan tun daga farko har zuwa yanzu. Kai ya ɗago ya zuba mata idanu. Tabbas ba su yi kama ba, haka kamar kabilar su ma ba ɗaya ba. Sai yanzu ne kawai ya gane abin da ya sa su Irfan suke yawan tambayarsa asalinsa, don sun ga bai yi kama da iyayensa ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Yanzu ina zan gansu?"
Kallon Dad Momi ta yi, hakan ya sa shi ma Tajuddin kallon wajen da yake tsaye ya haɗe hannuwa a ƙirji. Ni dai a Maraɗi na ɗauko ku, ban san daga wani wajen kuke ba. Shiru Tajuddin ya yi kafin ya ce, to ko can muke zuwa sai mu dinga yin cigiya. Da to kawai Dad ya amsa, don kuwa neman iyayen Tajuddin tamkar neman ƙahon kare ne. Suna nan suna tsara yadda tafiyar za ta kasance. Rahul da Ranveer suka shigo da Father jikin Tajuddin suka tambaya kafin su samu wuri suka zauna. A can Yamai kuwa shekaru 3 cif-cif kenan da haɗuwar Abraham da Limat, wanda kowannensu yake son ɗan uwansa ba tare da sun faɗa wa juna ba. Don kuwa tun ganin farko ba su sake yin na biyu ba. Abraham Delhi ya koma karatu kawai don ya samu salamar ruhi, don a tunaninsa Limat sam ba za ta karɓe shi a miji ba a matsayinsa na gurgu. Hakan ya sa ya yi nesa da ita. A nata ɓangaren kuwa zoben da ya bata ya maye mata gurbinsa. Duk daren Allah sai ta yi kukan Allah ya haɗa ta da Abraham. Masoya masu son auren ta tun suna nace har sun haƙura, Baffa da Anya addu'a kawai suke yi mata. Yayin da kaka ke goranta mata da ta tsufa amma ta ki aure don baƙin ciki kar ta haifa mata Little Tajuddin. Kuka wiwi mom take yi yayin da Uncle Karim ke ta famar rarrashinta. Cikin ɓacin rai ta ce, Abraham, me kake son mayar da kanka ne? Kaga koyin da ka koma duk akan macin da bata san kana son ta ba, kila ma yanzu ta yi aurenta. Cikin muryar marasa lafiya ya ce, a'a mom, tana nan bata yi aure ba, ko jiya na je unguwarsu kuma na ganta. Dalilin da yasa ciwon zuciyata ya tashi kenan. Kwalla mom ta goge ta aika wa Faisal text tana neman sa, babu jimawa ko sai gashi. Ta ce, ka taimaka ka gaya min wace yarinya ce Abraham ke so. Ya ce a tare kuka sauke ta a gidansu shekaru 3 da suka wuce, lokacin da kuka je tarbo budurwarka a tasha. Mamaki ne ya cika Faisal. Dama wannan ce Abraham ɗin yake so? Eh, na san gidan, cewar Faisal bayan ya yi ɗan tunani, don kwata-kwata ba zai manta hakan ba, domin wannan ce rana guda kaɗai da suka taɓa yin faɗa da Abraham. Hijabi mom ta saka suka tafi ita da Faisal har cikin gidan ta shiga. Tabarma Anya ta shimfiɗa mata suna ɗan gaisawa. Can Anya ta ce, Halimatu, zo ki sawo ƙanƙara. Mom ta ce, dama an bar shi an bani su a haka nan mura nake yi. Ruwan randa Halima ta ɗebo mata ta miƙa mata bayan ta gaishe ta. Sai da mom ta kalli zoben hannun ta yi murmushi ta ce, na gode sosai, ashe Halimatu sunanki. Kai kawai ta ɗaga tana shirin komawa ɗaki. Mom ta ce, zo ki zauna domin saboda ke na zo. Juyowa ta yi da mamaki amma sai kawai ta zauna ɗan gefe da ita. Gyaran murya mom ta yi ta ce, Halimatu, za ki iya tuna wanda ya baki wannan zoben na hannunki? Gaban Limat ne ya faɗi nan take fuskar Abraham wacce har abada ba za ta taɓa gogewa daga cikin madubin idonta ba ta faɗo mata. Haka hawaye suka fara zuba a idanuwanta. Jikin Anya ne yayi sanyi don kuwa ko mom bata ce wani abu ba ta fahimci komai dan Limat ta yi mata bayani. Murmushi mom ta yi ta ce, daina kuka kin ji 'yata, alkhairi ne ya kawo ni. Tun lokacin da Abraham ya ganki ya kamu da sanki, amma ya kasa tunkarar ki ya faɗa miki saboda lalurar da yake da ita. Dan Allah dan Annabi kar ki juya wa ɗana baya, ki ceci rayuwarsa. Yanzu haka ciwon sanki ya fi ƙarfinsa har ya faɗa mana abin da ke damunsa. Mom ta faɗa tana kuka tare da durƙusawa a gaban Limat tana mai haɗe hannuwanta alamar roƙo. Kaka wacce ke kwance ta yi lamo kamar mai bacci ta yi saurin tashi zaune ta ce, Hajiya, da kin bar hawayenki don kuwa a banza ne kike zubar da su. Wannan da kike gani yar baƙin ciki ce. Ba ta ƙaunar a yi mata maganar aure, duk samarinta ta kore su saboda ta zama gantalalliya. Wai wani gurgu ne take so wanda ya taɓa rage mata hanya. Ni ma ban daɗe da sani ba sai kwanaki na ji tana gaya wa uwarta. Kaka ta faɗa tana hararar Limat ɗin kafin ta kalli mom ta ci gaba da cewa, Hajiya, in ba gantalalliya ba wace ce za ta tsaya jiran gawan shanu? Mutumin da bai ce yana son ta ba amma sai ta tsaya zaman jiransa. Yau ba ma zamani da ya canza ba, ai ko lokacin mu ba a wani soyayya, kawai iyaye ke haɗawa. Murmushi mom ta yi dan da alama dukkan warja ce da Limat da Abraham ɗin kenan duka suna son junansu. Cike da kunya Anya ta ce, babu damuwa Hajiya, ki je gobe ki dawo, idan baffansu ya zo zan shaida masa. Godiya mom ta yi ta karɓi lambar Limat ɗin. Kai kaka ta girgiza ta ce, iska na wahalar da mai kayan kara. Yaudarar ki kawai suke yi Hajiya, ba wani auren ɗanki da za ta yi. Dan na lura muguwar uwarta ke tsara mata kar ta amince ta yi aure. Ban sani ba ko dafa ta za ta yi ta ci. Kuɗi mom ta miƙa wa kaka ta ce, gashi kaka a ci goro. Da murna ta karɓa ta ce, na gode sosai Hajiya, amma ni ba goro zan saya ba dan ba gantalalliya ba ce ni. Yau tun da ƙuruciya ta ban ci goro ba sai yanzu tsofai tsofai da ni. Cefane zan yi in siyo manyan kaji na yanka wa Tijjani na ranar da zai zo mu yi bishasha. Mom dai fita ta yi tana dariyar diramar kaka. Mom na dawowa ta shaidawa Uncle Karim da Abraham yanda suka yi, sosai suka ji daɗi. A take kuma Abraham ya nemi ciwon zuciya ya rasa. Lambar da mom ta bashi ya Ya kira bayan ya koma ɗakinsa. Ƙirjin Limat ne ya buga jin zazzaƙar muryarsa. Shiru ta yi sai da ta ji ya ƙara cewa rayuwata. Limshe idanu ta yi tana jin wani sanyi na mamaye mata sassan jikinta. Ci gaba ya yi da cewa na yi tunani fiye da yadda ake tunani, na yi kukan zuci da na zahiri, na sai yaushe ne zan samu cikar muradina. Ina son ki, ina son ki, ina son ki Limo, ina son ki sosai fiye da yadda kike tunani. Ƙaunarki a cikin jini na take. Ya ɗan tsagaita yana sauke ajiyar zuciya kafin ya ci gaba da cewa ashe haka so yake, akan son ki kawai na san menene damuwa da farin ciki. Lima, soyayyar ki ta mamaye dukkan ɓargo da ruhina. Ban taɓa sanin ke ɗan rayuwata bace sai a yau. Kin ga falambar ki kawai na samu, amma na nemi ciwon zuciyar tawa na rasa. Gashi har na yi wanka zan ci abinci. Dariya Lima ta yi ta ce da baka wanka ne, ashe ka zama dona yanzu ko? Bata fuska yayi a shagwabe ya ce ni dai ba dona bane, ai na fi ki fari, kawai kyau kika fi ni. Murmushi mai sauti ta yi ta ce a'a ka dai fi ni kyau black man. Nan dai suka shiga yin hirarrakin su, abinka da dama abin da ake nema kenan. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.